أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ma'anaka, kamar misali mutum ya ga ya sumbanci wani, ko kuma rungume meniya, ka rungumi mutum ko mace ka sumbance ta misali. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 325, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, ke cewa lallai duk wanda ya ga ya rungumi wani ko ya rungumi wata a cikin mafarki, yana yin nuni a bisa farin ciki ne mai yawa a cikin rayuwa da za a samu. Idan mutum ya ga ya rungumi mamaci ko mamaciya, to lallai zai samu tsawon rayuwa a duniyarsa. Idan mutum ya ga ya rungumi mamaci, amma mamacin ya rinjaye shi saboda nauyinsa, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa ƙila tafiya ta taho, ma'ana shi inda wancan mamacin ya tafi, shi wannan rayayyen ƙila mai yiwuwa zai bi shi. Jama'a, in mun yi fassara muka ce mutuwa ko zaman kurkuku ko hatsarin mota ko na makamancin wannan, ba kowa ne in yi irin wannan mafarkin za a fassara mashi da wannan ba. Ya danganta da ɗabi'a da al'ada da addini da shekaru, mai yiwuwa ƙila har da yanayin jinsi, ko yanayin rashin lafiya ko lafiya ko mulki ko na abu makamancin wannan. Saboda haka in kai ka yi ma'anaka ko ka rungumi wani ko wata, ya danganta da yanayin shekarunka, ɗabi'arka, al'ada, addini da yanayin su. Shi yasa mukan so idan mutum ya yi mafarki da yake da haɗari muka yi irin wannan bayanin, ya kamata ya nemi lambobin da muke sa a editing ya bugo. Mai yiwuwa ƙila yanda ya ji mun fassara shi fassara ta gama gari ta kowa da kowa, ƙila shi a iya samun mai wani mafita duba da yanayin tambayoyin da aka yi masa. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.